Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Idan dai ba ku manta ba, muna karanto muku littafin nan Kimiyya da Al'ajaban Alkur'ani, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Muna kan babin nan na samaniya, halittarta da ayyukanta da kuma dokokinta. Mun tsaya daidai yadda marubucin yake cewa ita dai Shams 'yar madaidaiciyar tauraruwa ce a girma da kuma zafi. Akwai taurari biliyoyi waɗanda suka ninka ta ninkin ba ninkin a girma da zafi da komai ma, musamman ma a cikin taurarin farko-farkon lokaci. To nan muka dakata, kuma a halin yanzu za mu ɗora. A koda yaushe muka hango Shams ne tamkar faifai, amma ita ba ta da turɓaya domin jikinta na garwashin wuta da gas ne wanda ba shi da wata takamaimai iyaka. Saboda tsananin wutar takan fesa harsunanta cikin samaniya a fiye da kilomita dubbunai. Zafin tumbinta ya fi digiri miliyan 12. Ko da yake akan doranta zafin baya shige santigirar 6,000 kacal. Wannan muhimmin abu ne tare da mu a nan Earth, kamar yadda za mu gani a gaba. Irin wannan zafi nata shi yasa haskenta ya ninka na wata har sau 400,000. A yadda aka samu nauyin Shams kuwa ya shige tan tiriliyan 200,000. Amma duk da wannan nauyi, tana tafiya zagayenta da sauran kilomita 2,150 ne a kowane sakan. Da wannan sauri takan ɗauki tsawon shekaru 250 kafin ta kewaya ɗaya. Kamar Earth, ita ma Shams tana murginawa ne, wato juya kanta yayin ninkayarta akan hanyarta, kamar da yadda mazari yake yin an kaɗa shi. Da juyawa ɗaya daidai yake da kwana ɗaya na Shams, kuma a miƙidarinmu takan yi kwana 26 ne a wasu lokutan in tana daidai tsauninta. Amma a tsauni na latitude digiri 30 takan ɗau kwana fiye da 28. A wasu wuraren kuma har kwana 37 tana yi kafin ta juya kanta sau ɗaya. Duk waɗannan suna shafar ɗabi'unta da kuma al'amuran da suke faruwa a duniyoyin da suke ƙarƙashinta. Za mu ga shigen wannan ɗabi'a ga watan kamar, wanda daga farkon fitowarsa zuwa tsakiyarsa yake tasowa daga yamman farko ya faɗi a gabas ta farko. Amma juyowarsa sai matsa kaɗan a wata hagun, ya taso daga gabas ta biyu ya faɗa yamma ta biyu. Nazari ya nuna cewar Shams ma tana da wannan ɗabi'u. Dama haka Allah Subhanahu wata'ala ya ce, shi ne Allah Ubangijin gabasoshi biyu da yammomi biyu. Ar-Rahman aya ta 17 da Al-Mi'raj aya ta 40. Duniya Earth duniya ce wadda Allah Subhanahu wata'ala ya sa albarku iri-iri akan doranta, amma komai nata daga rana take samun sa. Saboda haka rayuwarta da tamu da ta komai a kanta ya dogara ne ga rana. Haka kuma yake a cikin dukkanin duniyoyin nan su tara na Kokab da jimlar watannin su 64 da aka sani zuwa yau da suke ƙarƙashin ranar, wato unguwarta. Waɗannan sun ƙunshi na ciki-cikin, sai kuma ƙananan inner planets, wato Mercury da Venus, wadda yara suke kira zarama ta wata, da Earth da watan ta kamar da kuma Mars. Manyan na waje-wajen Jovian su ne Jupiter da Saturn da Uranus da Neptune da Pluto, ko da yake ita kankanuwa ce, amma kuma ita ce duniya mafi nisa daga Earth. Tsakanin waɗannan ajujuwa biyu na duniyoyi, wasu 'yan ƙananan duwatsu ne da ake kira asteroids masu yawan gaske, fiye da 500,000, su ma suna zagaye rana cikin sauri da ninkaya, kowane irin tasa. Kowace duniya har ma da su duwatsun asteroids ɗin da kuma comets irin ta Halley, waɗanda muke kira taurari masu wutsiya, dangane da matsayinta daga rana da irin girmanta, karkatarta da saurin ninkayarta, su suke haifar da irin yanayinta da yawan kwanakinta. Haka irin halittun da za su iya rayuwa a kanta. Saboda haka ashe rana sarrafaffiya ce ga mahalukan da suke doron waɗannan duniyoyi. Wannan abu kuma haka yake a dukkanin faɗin samaniyar. Kuma ya hore muku Shams da wata, kuma ya hore muku dare da wuni. Ibrahim aya ta 33. Sannan ya sa alamomi da hanyoyi daga taurari domin su zama jagora ga mutum na hali. Aya ta 16. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan lura wanda ya ƙunshi tsananin kimiyya shine yadda dare yake yi, gari kuma ya waye. Allah Subhanahu wata'ala ya ce ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Ya naɗe dare akan hantsi, ya naɗe hantsi akan dare. Kowannensu yana gudana a lokaci ƙayyadadde. Suratul Zumar. Kalmar naɗewa tana da ma'ana a nan yadda muka santa, kamar dai naɗe tabarma ko naɗe rawani.
Irin naɗin sarakuna ba na 'yan kasuwa ba. Kalmar a nan nuni ce ga wani abu kewayayye ko kuma mai kewayawa, wato ƙawwar a harshen Alƙur'ani. Wannan ma'ana ba shakka ta fito da ainihin umarni da kamannin hanyoyi da dukkanin sammai da taurari da duniyoyi wanda suke bi da kuma ɗabi'unsu, har ma da Shams da Kamar. Kamanninsu duk zagayayyu ne, daga cikin umarninsu kuma bin hanya wadda zagayayya ce, kamar yadda mu ma muke ɗawafi. Haka kuma tunan mun san kowace duniya tana juya kanta ne akan sandarta, wato axis, kamar yadda ɗan mazari yake juya kansa kuma yana zagayawa yayin da mai iya kaɗi ta kaɗa shi, ko kuma kamar yadda Bafulatani yake iya ciki 'yar sandarsa a ƙasa ya maƙale a kanta yana juyawa. Sandar duniyar mu ta Earth a karkace take, karkacewa mai kwanar digiri 23, kamar da yadda ɗan mazarin yake karkacewa. Wannan naɗuwa ta gama dukkanin bayani, domin yadda duniya take tafiya tana murginawa tana kuma juyawa a yayin da take zagaye rana, haka take naɗo dare ta kuma naɗo hantsi. Misali, ka ɗau cocilan ka haska ta mola, wato bal, wanda ka yi wa alamu, ka kuma rinka juya bal ɗin gaba. Kaga alamun farko suke kallon cocilan ɗin, wato rana. Suna yin ƙasa, na bayansu suna bullowa rana. Na gaba da suka yi ƙasa, rana ta faɗi gare su. Na bayansu kuwa yanzu su suke cikin tsakiyar rana, amma na can ƙarshe suna cikin duhu. Irin wannan juya bal shine murginawa da duniya take a gaban rana yayin da take zagaye ranar. Murginawar ita ce take naɗo dare da hantsi, zagayawar kuma tana lissafin ranakun tafiyarta. Murginawa ɗaya ita ce kwana ɗaya, zagayawa ɗaya kuma ita ce shekara ɗaya. Don haka ne ma lokuta suke bambanta tsakanin ƙasashe. Waɗanda suke gabas suna gaban waɗanda suke yamma. Misali, Saudi Arabia a gaba take da Najeriya da awa 2, wato tana riga mu juyowa fuskar rana da awa 2. Mu kuma a gaba muke da Senegal da awa 1, tunda tana bayan mu. Haka kuma karkatar take haifar da yanayi iri-iri, saboda hasken rana baya sauka a miƙe akan doron duniyar, tunda ba a miƙe take ba. Wato idan hasken ya sauka, tilas ya zame, kuma tunda kewayayya ce ita, ashe ba zai bazu ko ina ba. Saboda tafiya da suke yi da duniya da ranar, zafinta akan doron duniya yakan bambanta daga lokaci zuwa lokaci. Kuma wannan shi ke haifar da lokutan damuna da na bazara da hunturu da rani. Yadda kuma zafin rana yake dukan ruwan teku, shi yake kaɗa iska ta tashi ta zama hadari, ruwan sama ya zubo a damuna. Wannan tafiya ta rana tana da wasu amfanin masu yawa, a yadda suka zama alamomi da jagora ga mutum. A gare mu, rana tana yin wannan tafiya ne dangane da duniya Earth da kuma watan kamar. Watan kamar yana zagaye Earth, ita kuma tana zagaye ranar. Su gaba ɗaya kuma zagaya ta suke yi a cikin tasu tafiyar. Waɗannan al'amura in an haɗa su gaba ɗaya suke fidda ma'anar burji, jeren taurari, da kuma amfaninsa kamar yadda Allah ya faɗa. Albarka tana gare shi wanda ya halarci jere a cikin samaniya, sannan ya sa fitila Shams a cikinta, da wata yana ba da haske. Suratul Alfurqan. Sannan ya sa alamomi da hanyoyi daga taurari domin su zama jagora ga mutum. Suratul Nahl. Allahu akbar, abu sai mai shi. Daga wannan jere masana suka yi taswirar tafiyar rana, ɗawafinta cikin samaniya, yayin da take shige jeren taurari iri-iri har 12 da aka fitar a wannan farfajiyar, a kowane ɗaya na watannin nan 12 da aka sani, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana cewar su ne a cikin shekara guda. Lalle ne ƙayyadaddun watanni a wurin Allah wata 12 ne a shekara cikin lissafinsa. Umarni daga ranar da ya halicci sammai da ƙasai. Suratul Taubat. Da wannan masu ilimin taurari, astronomers, da kuma 'yan duba, astrologers, suke auna rana da watan da aka haifi mutum, su ce tauraron sa kaza ne, domin a daidai wannan lokaci rana take saitin waɗannan jeran na taurari. Misali, wanda aka haifa a ranar 20 ga watan Jun, sai a ce a jeren Gemini, 'yan tagwaye aka haife shi, kuma ɗabi'unsa irin nasu ne. Haka sa'arsa da yadda ta dogara da matsayin sauran taurarin, saboda haka su ne taurarinsa. Amma mafi mahimmanci ga jeren taurari, su ne suke wa matafiya iri-iri na ƙasa da sama da ruwa jagora. To mun dai san duk waɗannan abubuwa suna da ƙarshen su wata rana, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari. Ƙarshen duniya da dukkanin sammai zai zo ne Farar ɗaya ba zato ba tsammani. Tunani akan abubuwan da muka karanta a baya, za mu iya cewa tunda zafin samaniya shi yake sawa tana ta ƙara faɗi, ashe idan ta fara sanyi motsewa za ta ringa yi tana kuma nannaɗewa. A wannan nannaɗewa za ta matse komai, kamar dai ka jera ƙwayayen kaza ne akan tabarma, sannan ka fara nannaɗe tabarmar. Idan ƙwayayen nan su ne taurari, ashe fashewarsu ita ce mutuwarsu, mutuwarsu kuma ita ce mutuwar komai a tare da su a duniyoyinsu da komai nasu. Ko kuma da farko in Allah ya ga dama sai ya fara karkashe taurarin ɗaya da ɗaya, sannan ya nannaɗe samaniyarsa. Duk dai cikin ikonsa ne, amma ba shakka ɗaya za ta faru ko kuma biyun tare. A baya kaɗan na yi misali da Bafulatani a kan sandarsa da kuma mazari in an kaɗa shi. To kamar yadda daga ƙarshe wancan Bafulatanin duruwa zai yi daga kan sandansa lokacin da saurin juyin ya gabato tsayawa, haka shi ma wannan mazarin zai faɗi. To haka kuma komai na samaniya zai faɗi lokacin da zafinsa ya ƙare ya daina juyawa daga umarnin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ko katantanwa ka kaɗa haka za ta yi, tana juyawa tana matsawa har sai zafinta ya ƙare sannan ta faɗi. Allah Subhanahu wata'ala ya bayanin yadda ƙarshen kowace tauraruwa zai zo, kuma ba shakka daga bayanin da ya gabata mun san kimiyya. Ya ce lokacin da aka ɗauke Shams da faffaɗan haskenta, lokacin da taurari suka rasa haskensu suka faɗi. Altakwir aya ta 1 zuwa ta 3. Ranar da za mu nannaɗe samaniya kamar nannaɗe takardar littattafai, yadda muka halicci halittun farko haka za mu halicci sababbi. Alƙawari wanda za mu cika. Suratul Anbiya. Ba wani Allah sai shi, duk wani abu samamme zai ɓace sai shi, a gare shi iko yake, a gare shi komai zai koma. Suratul Alqas. Mai iko ya ce yadda muka halicci halittun farko haka za mu halicci sababbi, a cikinsu har da sabuwar duniya hisabi. Alƙur'ani mai girma ya bayani mai yawan gaske game da halitta da ayyukan dukkanin samaniyoyi da kuma ƙarshen su. Akwai ayoyi masu yawan gaske waɗanda ban kawo su a nan ba, amma na yi bayanin wasunsu a kimiyyar sararin samaniya yadda zan iya. A taƙaice dai ga tsarin ayoyi waɗanda suka yi bayanan halittar samaniya da dokokinta. Su kafirai ba sa gani ne da sararin samaniya da art a dunkule suke, sannan muka fasa su fashewa mai ƙara, sannan muka samar da duk wani abu mai rai daga ruwa. Suratul Anbiya. Sannan muka umarci samaniya lokacin da take haƙi gas, muka ce mata tare da art, ku taho don san ku ko ku. Suka ce ga munan cikin biyayya. Sannan ya kammala halittar sammai bakwai a cikin kwana 2, sannan ya ba kowace samaniya aikinta da dokokinta. Sannan muka ƙawata samaniyar farko da haske, sannan muka ba ta makari. Wannan shine hukunci daga gare shi, maɗaukaki a girma, mai cike da ilimi. Suratul Fussilat. Sai kai ne zaka ƙaurace shi wanda ya kammala art a cikin kwana 2, ya kammala mata dukkan abubuwan bukatunta na rayuwa a aune cikin kwana 2, kwatankwacin buƙatar masu buƙata. Suratul Fussilat. Ubangiji mai kiyaye ka, Allah shine halicci sammai da art cikin kwana 6, sannan ya tabbatar da kansa akan al'arshi. Ya jawo dare tamkar lullubi akan hantsi, kowanne yana bin ɗayan cikin sauri. Ya halicci Shams da wata da taurari masu bin dokoki a cikin umarninsa. Shin ba ikonsa ba ne ya halitta ya mulkanta? Albarka ga Allah mai ciyarwa da aminta duniyoyi. Al'arab. Tare da iko da hikima muke daɗa faɗaɗa ta samaniyar. Suratul Zariyat. Lalle mun halicci komai cikin tsari kuma aune. Kowane abu ƙarami da babba yana rubuce. Suratul Qamar. Shine wanda ya halicci sammai bakwai ɗaya kan ɗaya, ba za ka ga kuskure ba a cikin halittun mai rahama. Ka sake dubawa ko za ka ga wata ɓaraka, kuma ka sake maimaita dubawa, ganin ka zai dawo maka gajiyayye ba tare da ganin wata naƙasa ba. Ar-Rahman. Allah mai rahama ya halicci Shams da wata masu tafiya akan lissafi, kuma samaniya ya ɗaga can da nisa ya sa ma'auni. Ar-Rahman. Sannan ya baiwa kowace samaniya aikinta da dokokinta. Sannan muka ƙawata samaniyar farko da haske, muka bata makari, atmosphere da labulen ozone. Maɗaukaki mai girma mai cike da ilimi. Suratul Fussilat. Kuma ya hore muku Shams da wata, su ne madawama. Ibrahim. Sannan ya sa alamomi da hanyoyi daga taurari domin su zama jagora ga mutum. Suratul Nahl.
Kuma da abubuwan da ya ninninka akan ard cikin launuka iri-iri masu aminci. Suratul Nahl. Ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ya naɗe dare akan hantsi, ya naɗe hantsi akan dare. Kowannen zo yana gudana a lokaci ƙayyadadde. Suratul Zumar. Shin ba ku gani ne yadda Allah ke shigar da dare cikin hantsi, ya shigar da hantsi cikin dare? Suratul Luqman. Da za ku nemi ƙidaya ni'imomin Allah, da ba za ku iya kai ƙarshen su ba, domin Allah shine mai gafara mai jin kai. Suratul Nahl. Lallai a cikin halittar samai da ƙasai da saɓawar dare da yini da jirage a kan ruwa ɗauke da abin da ke amfanin ɗan adam da abin da Allah ya saukar daga sama da ruwa, ya rayar da ƙasa da shi a bayan mutuwarta, kuma ya baza a cikinta daga dukkanin dabbobi, kuma da juyawa iskoki da girgije horarre a tsakanin sama da ƙasa. Hakika akwai ayoyi ga mutane masu hankali. Suratul Baqara. Da dabbobin ni'ima ya halicce su domin ku, shine wanda ya saukar da ruwa daga sama da kuke sha daga gare shi, ya kuma fito muku da amfanin da kuke ciyar da dabbobinku, da zaitun da dabinai da inabi da dukkan 'ya'yan itace da sauransu. Hakika a nan akwai ayoyi ga masu tunani. Suratul Nahl. Ba wani Allah sai shi, duk wani abu samamme zai ɓace illa shi. A gare shi iko yake, a gare shi komai zai koma. Sa'in da aka naɗe rana da faffaɗan haskenta, kuma taurari suka faɗo suna rasa ƙyallinsu, duwatsu suka ɓace ɓat, aka bar raƙuma mai cikin wata 10 ba makiwaci, namun daji suka taru a inda mutane suke, tekuna suka tafasa suka kumbura. Lokacin da aka fatattaka samaniya cikin ƙara, aka tarwatsa taurari, tekuna suka ɗimota suka ambalo, aka juya kabarurruka a kife. Ka lura da ranar lokacin da samaniya za ta burtso da wani hayaƙi wanda kowa zai gani ya kuma mamaye kowa. Azaba mafi tsananci. Lokacin da aka girgiza ƙasa da girgizawa, sannan ta amayo dukkanin abin da ke cikinta, kuma mutum ya ɗimota ya ce me ya same ta. Idan abin da zai faru tilas ya faru, ba wata rai da za ta sake shakkunsa. Da yawa ya maishe su wulaƙantattu, da yawa ya ɗaukaka su. Lokacin da aka girgiza ƙasa matuƙar zurfinta, a murmushe duwatsu tamkar tsaba, su kasance ƙura a barbaɗe ko'ina. Kuma isowar wannan sa'a tamkar ƙiftawa ido, kuma mafi kusanci da haka. Sannan kowace ruhi za ta san abin da aka shirya mata. Sannan kowace ruhi za ta san abin da ta aika a baya da abin da ta bari. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga ubangijin duniyoyi. Waɗannan na ƙarshen su ma an tsamo su ne daga cikin surori daban-daban da ayoyi daban-daban na Alƙur'ani mai girma. Sai babi na huɗu, lissafe-lissafe a cikin Alƙur'ani mai tsarki. A kan ta 19, aya ta 30 a cikin suratul Al-Mudassir, wadda a da aka ɗauka tana magana ne akan wasu mala'iku su 19 da suke gadin wuta. Wannan ma'ana ku ta karɓa haka ne saboda ayoyin da suka gabace ta suna zancen mutumin da ya butulci Allah subhanahu wataala, wanda Allah ya masa tanadin azaba a cikin wuta. Kuma aya ta 31 ta zancen mala'iku ne masu gadinta. To amma idan aka ƙara nazari za a ga cewar dalilin da yasa Allah subhanahu wataala zai ƙona wannan butuli shine saboda ya ƙaryata Alƙur'ani, yana cewa ba wani abu ba ne illa sihiri irin na da, ba wani abu ba ne illa magana ta mutum. A amsa wannan galatsi ne. Allah ya ba da shaidar cewa akan ta 19, wato lamba 19, ita ɗin sai yanzu aka fahimci Alƙur'ani ce. Allah da hikima yake, kuma komai cikin lokacinsa. Yana ba da baiwarsa ne ga waɗanda kawai ya so a lokacin da ya so. Wannan ma'ana da bayani ba su fito fili ba sai da Allah subhanahu ta'ala ya nufi wani marigayin bawansa ba Misire, wai shi Rashad Khalifa, wanda ya zauna a birnin Tucson a jihar Arizona ta Amurka. A nan yawancin karatunsa har ya zama limamin masallacin birnin. Duk wannan shiri ne na Allah, domin wannan mutum ya karanci ilimin kwamfuta wanda ya amfani da shi ya samu bayanan da yake nema, yadda a da ba za a samu ba saboda rashin wannan kwamfuta. Amma muhimmin abin da Allah subhanahu ta'ala ya nuna shine ba wani kwamfuta da ya kai shi a lissafi da iya tsara komai cikin lissafin. Dama ya ce lalle mun halicci komai cikin tsari a aune, kowane abu ƙarami da babba yana rubuce. Suratul Qamar.
Kuma dukkanin wannan rubutu Alƙur'ani a lissafe yake, kuma ba abin da zai iya gurɓata shi har abada. Allah subhanahu wataala ya yi alƙawari, mu ne babu shakka muka aiko da wannan saƙo, kuma haƙiƙa za mu kare shi daga duk gurɓata. Suratul Hajr. A ce shi Alƙur'ani ne a cikin wani allo tsararre. Suratul Buruj, aya ta 21 zuwa ta 22. Sannan ya ƙalubalanci kafirai da masu shakkun gaskiyar wannan littafi nasa. Kuma idan kun kasance cikin shakka da abin da muka sauka ga bawanmu, to ku zo da sura guda daga misalinta, kuma ku kirawo shaiɗanunku baicin Allah in kun kasance masu gaskiya. Suratul Baqara. Ka ce lalle ne idan mutane da aljanu sun taru akan su zo da masalcin wannan Alƙur'ani, ba za su zo da masalcin ba, ko da sashin su ya kasance mataimaki ga sashi. Suratul Isra'i. Allah subhanahu wataala ya faɗi gaskiya. Wane mutum ko aljan ya rubuta Alƙur'ani misalin wannan ko ma makamancin wannan, ko da za su haɗa ƙarfinsu da iliminsu a da haƙiƙa ba za su iya ba. Lalle ne mu lura da abin da Allah subhanahu wataala yake nufi. Allah ba magana tsarin baitoci ko daɗin ƙasida Alƙur'ani yake yi ba. A'a, ko da yake wannan ɗin ma ba za su iya ba, amma Allah subhanahu wataala yana magana irin abubuwan da muka shige a baya ne. Dubi kimiyya Alƙur'ani ka gani. Wa ya san wannan kimiyya a lokacin da aka saukar da Alƙur'ani ga shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haka wa ya san sauran kimiyoyin da suke cikin Alƙur'ani waɗanda yanzu sun tabbata amma ba wanda ya sani, da kuma waɗanda har yanzu ba a je ma gare su ba, ballantana a san su. Wa kuma ya san gaibu? A wajen Allah duk wannan ba wani abu ba ne mai wahala, domin shi halicci komai, kuma shi ne ya fi kowa sanin sirrin halittunsa. Amma bayan duk waɗannan sassa na ilimi waɗanda ba wanda yake da su sai wanda ya ga damar bawa, sai kuma ya kare wannan littafi nasa da lissafi irin wanda ba wanda zai iya yinsa. Wannan lissafi ko gaba ɗayansa ya tattari ya maƙale ne akan wannan lamba ta 19. Me yasa Allah ya zaɓi 19? Ba shakka domin ita ce lamba mafi wahala, wadda ba wata lamba da take iya raba ta daidai sai ita kanta. Ba kuma waɗanda in an ruɓanya su ko an raba su suke ba da sakamakonta, sai dai lamba ɗaya kawai. Wato da lamba ɗaya kawai za ta iya aiki. Mun san kuma Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya yake. Bayan haka kuma lambobi biyu da suka haɗa 19, wato da lamba ɗaya da kuma lamba 9, su ne farko da ƙarshen lambobi a lissafin mutum. Duk lissafi mai ma'ana wanda za mu yi sai da su. Ɗaya ita ce sifili, amma ita ba ta da ma'ana illa babu, ko kuma ta jirkita nauyin lamba sau 10, kamar a 10, 20, 30, 40, 50 da sauransu, ko kuma ta maida ita wata babin, kamar a 2 sau 0, 0 kenan. Babu kuwa kishi akwai ce. Allah kuma yana nan samamme shi ɗaya, sai dai kuma babu wani sai shi, wato sifili da ɗaya kenan. Ma'anan wannan tana wani tunani da ne game da yadda ƙwaƙwalwar kwamfuta ta gina cikin lissafin gauraye-gaurayen lamba 1 da sifili, wanda ake kira da suna binary, wanda kuma ake amfani da shi a wajen sarrafa lissafe-lissafen kwamfuta, wato haɗuwar 1 da sifili a harshe wani iri, wato 0 1 0 0 1 0 0, sai 0 0 0 0 1 0 0 1 0 1 1 1 1 0 1 0 0 0 0 1 da sauran gaurayen su burjik, duk suna da ma'anoni irin nasu. Kuma a matsayin da suke a cikin jeran, kowanne yana wakilta wasu lambobin ne a cikin lambobin nan 10 na ƙirga, har da ita sifiri ɗin. Amma kuma wannan wata magana ce daban wadda ta fi ƙarfin wannan littafi. Illa dai kawai mu kasance muna sanar da wannan hikima ta Allah subhanahu wataala, wadda ta samar wa ɗan adam hanyar da zai iya sarrafa kwamfuta a wannan zamani da muke ciki. Masu sauraron mu, anan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labarai na kimiyya daga littafin nan Kimiyya da Al'ajaban Alƙur'ani, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Anan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ko huta lafiya.